الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke na cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 26 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1446, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan uku shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsir Suratul Nur, wanda a yau ma za mu ci gaba da tafsirin aya ta 4 zuwa ta 5. Kafin nan muna marabtar baƙinmu da suka zo daga Ringin ta jihar Jigawa, su Dr. Adnan Shafi'u da Dr. Hamza Aliyu da wanda suke tare da su, sannan da baƙinmu da suka zo daga Kano, su Malam Alaramma Alƙasim Abdulrahman da su Malam Sheikh Hamis Nasidi da Malam Nura da Nura da sauran Malam Aminu da sauran dai waɗanda da suke tare, muna musu maraba da zuwa. Muna kuma fatan Allah subhanahu wataala yadda suka zo lafiya su koma lafiya, Ubangiji kuma ya sanya wannan tattaki nasu a cikin mawazin hasanat ɗinsu. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. والذين يرمون المحصنات waɗanda suke jifan mata masu kamun kai, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan kuma basu zo da shaidu huɗu ba, fajliduhum 80 jalda, to sai ku musu bulala kowanne, wato sai ku musu bulala 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, kuma har abada kada ku sake karɓar shaidar su. Wa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Allah ce illal ladina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, sai dai waɗanda suka yi tuba bayan haka kuma suka gyara abin da suka yi na barna. Allah ya ce fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne mai kuma jin kai. Wannan aya ita ce ayar da take bayanin hukuncin ƙazafi, da jiya muka fara bayanin sa. Hukuncin ƙazafi, mutumin da zai jefi wani da cewa mazinaci ne ko ya jefi wata da cewa mazinaciya ce. To Ubangiji ya saukar da wannan haddi, yana ɗaya daga cikin hudud da wannan sura ta yi magana a kansu, cewa duk wanda aka samu da wannan laifin to za a yi masa bulala 80.
Mun ce shi ƙazafi shi ne a jefi kamamman mutum ko kamammiyar mace, a jefe ta da aikata zina ba tare da kuma an kawo shaidu huɗu ba wanda Allah subhanahu wataala ya ce a kawo. To duk mutumin da aka same shi da yin wannan, to wannan za a ce yayi ƙazafi kuma za a yi masa bulala 80. Saka shi ƙazafi yana kasancewa cikin waɗannan abubuwa ne, abin da ya shafi zina ko luwaɗi ko kore nasaba, a kore mutum a ce ba wane ne ubansa ba, tare da cewa kuma an san shi cewa shi ne ubansa. To duk wanda shi ake cewa ƙazafi. Amma duk wani sabo dan an jefi mutum da aikata shi, ko duk wani laifi dan an jefi mutum da aikata shi, a shar'ance ba shi ne ƙazafi ba. Duk da cewa a harshe, musamman a harshen mu muna cewa ƙazafi, amma dai ba shi ne ƙazafin da aka shar'antawa haddi na bulala 80 ba. A jiya mun yi batun sharuɗa da sai sun cika ga mutumin da yake mai yin ƙazafi ɗin sannan a kira shi mai ƙazafi. Ba kowa ne ba idan ya jefi wani za a kira shi da abin nan. Akwai sharaɗi na taklif, sai ya zama mukallaf, sai ya zama baligi ne ko mai hankali. Don haka magana idan ta fito daga yaro ko mahaukaci irin wannan ba a lissafa ta a matsayin ƙazafi. Sai dai kuma ana iya yin horo wanda ya dace da laifin. Ko da yaro ne ana iya masa horo ko da ba a yi masa haddi irin na ƙazafi ba. An san cewa ita dokar shari'a ba ta hawa kan mutumin da yake yaro sai ya balaga. Wannan jiya mun yi wannan bayanin. Sannan ya zama muhtar, wato ya zama da saninsa, wato da yardarsa, ba tilasta shi aka yi ba. Wanda duk aka tilasta shi wani abu na laifi, to wannan ba a lissafa masa wannan laifin. To wanda aka tilasta sai yau wani ƙazafi, to wannan ba za a kira shi ƙazif ba, saboda ya shiga ƙarƙashin wanda aka tilasta ba. To sannan ya zama ya zana da yana da ilimi, ya san laifi ne, wato yana da sani da cewa Allah ya haramta hakan, kuma duk da haka yayi, to wannan shi ake yi wa wannan hukunci. Wanda bai san dokar ba, to daga lokacin da yayi sai a sanar da shi dokar dan gaba in ya sake yi a kama shi da laifinsa. To haka nan shi ma wanda za a yi wa ƙazafin sai ya cika sharuɗa, ba kowanne ba. Na farko ya zama na al'afif ko al'afifa, ya zama na kamammiya ce wadda aka yi wa ƙazafin ba a santa da irin wannan laifin ba. Amma idan an san mutum da irin wannan laifin daman can, an san shi yana aikata wannan laifin, dan an jefe shi da aikata shi ba kiran abin ƙazafi. Dan sharaɗi sai ya zama muhsan. Daga cikin ma'anar ihsan ya zama al'afif, al'afifa, al'afaf yana daga cikin ma'anonin ihsan. Ya zama na mutum ne kamamme, kammalalle, ko da yana wasu laifukan daban, amma dai ta wannan nahiyar ba a san shi da irin wannan laifukan ba. To aka jefe shi da wannan laifin kuma babu shaidu guda huɗu, to wannan an yi masa ƙazafi. Saboda haka ya cancanci ya nemi a bi masa haƙƙinsa. Haka nan akwai wasu sharuɗa wanda aka gindaya wanda ana da saɓani a kansu, kamar ya kasance ba yaro ba ne, balagagge ne, ya kasance mai hankali. Duk da cewa wasu daga cikin malamai sun ja da wannan sharaɗin cewa ko da yaro ne ƙanƙani, to za yi wa mutum haddi in ya yi masa wannan jifan, saboda shi ma abin yana iya taɓa mutuncinsa, duk da cewa an sani yaro ne ƙanƙani. To haka nan yarinya ƙarama, kamar Imam Malik yana cewa yarinya ƙarama, musamman wacce ta ɗan fara tasawa shekara 9, ita ma inda za a yi mata irin wannan ƙazafin, Imam Malik yana ganin dole a yi wa wanda zai yi ƙazafin haddi, saboda shi ma wanda zai iya shafar rayuwarta, zai iya shafar mutuncinta, zai iya shafar abin da ya shafi aurenta da sauransu. To sai shi kansa kalmar da ake yin amfani da ita wajen ƙazafin, kamar yadda jiya muka ɗan taɓo a gurguje, akwai kashi guda uku malamai suke kasa su. Akwai sarihi, wato wanda yake ƙarara da an faɗa wa mutum an san cewa ana jifan shi ne da wannan laifin, kamar a cewa mace ya zaniya ko ya zani.
Ana faɗar haka ƙarara baya da wata ma'ana sai ɗaya, sai wannan ma'anar guda ɗaya. To wannan sarihi ne, malamai sun ittifaki akan cewa duk wanda ya jefi wani da wannan kalma, ya kira wani da wannan sunan, to ya cancanci a yi masa bulala, wato bulala 80 idan bai kawo shaidu huɗu ba. Idan ya kasance abin nan, sai nau'i na biyu shine kinaya. Kinaya shine a yi maganar da ba ta zama sarihiya ba, tana iya ɗaukan ma'ana biyu ko sama da haka. Daga cikin ma'anonin kuma da ta ɗauka akwai shi ƙazafin, kamar a ce ya fasika, ya fajira, ya khabitha, wato ya ir iska. To duk wannan zai iya ɗaukan ma'anar wato jifanta da ƙazafi na zina, zai iya kuma ɗaukan ma'anar wani abu daban. To wannan suna cewa kinaya ce. Sannan akwai ta'arit, shine shagube ko hannunka mai sanda ko jirwaye da kamar wanka, wanda ba a fito baro-baro ba an yi maganar da amma an yi wata magana da kai da ake maganar kasan da kai ake. Kamar wasu suna husuma, suna faɗa a junansu, sai shi ya ce ni dai ba mazinaci ba ne, ko ni dai uwata ba karuwa bace. To kaga tunda rigima suke yi kuma ya faɗa masa wannan maganar, kaga ana jin ta an san cewa abin da yake nufi shi abokin husumarsa haka yake ko kuma haka uwarsa take. To kaga duk da bai fito karara ya kalle shi ya ce uwarka kaza bace, uwarka karuwa bace, amma cewa shi da yayi ni uwata ba karuwa bace, kamar yana ƙoƙarin ya ce kai da kai yake rigimar haka takan take. To wannan kashi na biyu da na uku, kinaya da kuma ta'rid, wato shagube ko jirwaye da kamar wanka, shine malamai suka yi saɓani. Wasu suna ganin cewa wannan ba za a yi haddi a kansa ba, sai idan mutum ya fito karara ya bayyana manufarsa, saboda magana ce wacce take da bakin wato harshen dabo. Wasu kuma suna ganin cewa za a yi haddi a kanta. Galibi masu cewa za a yi haddi suna da yawa, ciki akwai Imam Malik, kuma wannan shine ra'ayin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kuma har ma yayi aiki da wannan. Yana daga cikin dalilin masu cewa za a tsayar da haddi shine aikin Sayyidina Umar. Aikin Sayyidina Umar, akwai wani wanda ainihin aka kawo shi gurin Sayyidina Umar, ya gaya ma wani mutum, ya ce da shi, ma ummi bizaniyatin wa ma ana bizanin. Ya gaya ma wani suna magana ke ni dai ba mahaifiyata ba karo bace, ni kuma ba mazinaci ba ne. Aka zo aka kawo Sayyidina Umar cewa ga abin da wani ya ce ma wani daban. Sayyidina Umar ya tambayi sauran sahabbai shawara akan me suke gani ya kamata a yi, wani hukunci ya kamata a yi ma wannan mai irin wannan maganar. Wasu daga cikin sahabbai suka ce to ai ba wani abu, kawai ya yabi kansa ne, ya yabi kansa ne, ya yabi babarsa. Saboda haka me yayi? Ya yabi babarsa cewa ba kaza bace, shi ma ko ba kaza ba ne. To wasu suka ce a'a, ba ya da abin da zai yabi babar shi da ita sai wannan. Sai Sayyidina Umar ya ce a duba, idan wanda yake maganar da shi, idan wanda yake maganar da shi an samu ko mahaifiyarsa ko shi an same shi da wannan laifin, to shi kenan sai a bar shi, ɗauke ta yaban kansa yake. Idan ya zama da abokin rigimar tashi daman an same shi da wannan laifin, ko babarsa an same ta da wannan laifin, to shi kenan sai a ɗauka shi yaban kansa yake. Su ba su yi abin kunya irin yadda waɗannan suka yi ba. Ya ce amma in ba a sami wannan mutum da yake magana da shi ya taɓa yin abin ba, ko babarsa ta taɓa yin abin, to wallahi in ji sai na Umar, la'ahuddannahu, wallahi sai na masa haddi. Kuma haka aka yi, sai da ya masa haddi, ya yi masa bulala 80. Da aka bincika aka ga cewa shi abokin husumar tashi ba hakan yake ba, shikenan ya tabbata yana masa ƙazafi ne, saka sai aka yi masa bulala. A shi ƙazafi wani lokaci siyaki, wato irin mulabasat, irin yadda lokacin da aka yi maganar da yadda aka yi ta, zai bayyana cewa ƙazafin ake nufi ko kuma a wata ma'anar daban ake nufi ba ƙazafin ba. Yanzu kamar mutumin da matar da suke rikici da wata, Sai take cewa ni dai Allah ya sani ban taɓa cin amanar mijina ba. Kaga wannan ban taɓa cin amanar mijina ba tana iya ɗaukan ma'anar ƙazafi, tana iya ɗaukan ma'anar ƙazafi. A ce mace tana cin amanar mijinta, sautari hankali yakan tafi zuwa ga ma'anar tana biye-biye a waje. To amma idan ya zanto akwai wani abu da ya sa, wato da ya faru a lokacin da aka faɗi wannan magana, sai ta iya canza ma'anar. Kamar misali ana rigima ne, mata da biyu suke rigima akan maganar kuɗi, ko an sace kuɗin wata, ana rigima tsakanin wata da wata cewa kuɗinta ya ɓace. To sai ɗaya take cewa to ni dai an sani ba na cin amanar mijina. Kaga anan daga ji ka san ana maganar cin amana, ma'ana ba ta taɓa kayan mijinta, ba ta ɗauke kuɗin, tana maganar kuɗi ake yi, maganar sata ake ce. Ni dai Allah ya sani an sani ba na cin amanar mijina. Kaga kenan ni ba na sata, an sani ba sata nake ba don ba na yi wa mijina. To wannan ba za a ɗauki ma'anar wancan ƙazafi ba. So wani lokaci a siyaƙi yana bayyana inda ma'anar ta sa gaba a cikin tarihi. Wani lokaci a al'ada ta mutane da yadda suka saba amfani da maganar. Yanzu kaga maganar shege shine wanda baya da uba. To amma mu yanzu al'adar kalmar shege ta zama wani lokaci ma yaban mutum za a yi da ita. Mutum ya yi abin aka ya birge ci shegewa ne. Kaga anan ba za a kamo wanda ya wannan magana a ji a yi masa bulala 80 a ce ya yi kazafi ba, saboda kowa ya san anan ba yana kore nasabarsa ba ne, kawai shi birge shi ma shi a gurinsa ma yabansa ya yi. Akwai wasu matasan ma mutum shi yake wa kansa da kansa ce shege ne, ce shi wato ya birge kansa da kansa. To kaga ba a cewa yayi wa kansa kazafi. To da irin wannan al'ada da yare da siyaki, dalilin da magana ta zo a sababinsa, duk suna iya tantance mai ake nufi, duk suna iya tantance mai ake nufi. To sayyidina Umar an samu shi ya yi la'akari da shagube, kuma ya yi hukunci a kansa. Akwai sanda al-Hutai'a, wani mawaƙi, yake cewa Zabarqan ibn Badr. Zabarqan ibn Badr mutum ne mai karamci. Wata rana Hutai'a ya je wajensa ya karrama shi, ya masa abinci na alfarma, ya masa duk abin da ya kamata ya masa na girmamawa. To sannan sai shi wannan Hutai'a mawaƙi ne, sai kuma shi wajen 'yan hamayyar shi wannan mutum da ya karrama shi. To kasan shi mawaƙi duk inda aka ja shi sai ka ga yanzu da ya canza sheƙa, ya canza magana. To sai suka bashi abin da ya fi na wancan da shi Zabarqan ɗin, sai suka bashi, an ce Banu Amfin naka ne, sai suka bashi kuɗi sosai, suka bashi kayan abin nan karramawa. To shine suka sa shi yayi waƙa ya soki Zabarqan ɗin. To a cikin waƙensa sai yake cewa da'il makarima la tarhal li bughyatiha faq'ud fa anta at-ta'imul kasi. Wato da'il makarima la tarhal li bughyatiha, kamar maganar neman girma, ka daina tafiya ma kana yin abubuwan da zaka kawo kanka daraja. Faq'ud, izamanka a gida, fa innaka anta at-ta'imul kasi, kai ne wanda ake ciyarwa a yi maka sutura. Kaga anan abin da yake so yana sifanta shi a Zabarqan da cewa mace ne, mace ita ce zaune a gida a kawo mata abinci a yi mata ɗinki. Sai yana ce faq'ud fa innaka anta al-ta'imul kasi, ay al-mat'um al-maksu. To kasancewar kaga yayi ta'rid da shi, bai fito baro baro ba ya ce kai mace ne, bai fito ya ce kai mace bane, amma kuma cewa ka zauna a gida a kawo maka abinci a baka a yi maka sira, ya sifanta shi ne da mata. To shi kuma ya je kai kuka wajen Sayyidina Umar cewa ga abin da Hutai'a ya masa, Sayyidina Umar ya sa aka kamo shi, ya je aka tsare shi. To kaga yayi hukunci akan abin da ya shafi ta'rid, duk da cewa wannan ba ta'rid ne da zina ba, amma dai a hannunka mai sanda yayi wajen yi masa suka.
To sai na Umar yayi wannan, shi yasa a cikin Musannaf Abdurrazzaq da Muhalla na Ibn Hazm da Sunan Kubra na Baihaqi suka rawaito daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa inna Umara kana yahuddu fi at-ta'rid bil fahisha. Umar yakan yi haddi ga wanda yayi jirwaye da kaman wanka da ya danganci wato jifa da zina ko wani abu irin wannan. Saboda haka wannan mazhaba ce ta Umar ibn al-Khattab, kuma an ruwaito daga Sayyidina Usman da cewa akwai ruwayar da bata inganta zuwa gare shi ba, tana cikin Sunan Daraqutni, da'ifin ta mai sanadin ta mai rauni ne. Wannan kuma wannan shine ra'ayin al-Auza'i daga cikin malamai magabata. Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa su ne wanda suka tafi akan cewa at-ta'rid da al-kinaya babu haddi akan su, kuma ana iya, in ma ana ganin kamar suna ɗauke da wata ma'ana, ana iya kirawo mutumin a tambaye shi, in ba haka yake nufi ba ya rantsuwa shikenan a ƙyale shi, ya rantsuwa shikenan a ƙyale shi. To amma dai magana mafi rinjaye ta malamai shine idan har wato shaguban ya zama na a fili ya fi kusa da ƙazafin, ya fi kusa da ƙazafin, musamman ma idan siyaƙin zance yana nuna cewa ma'anar da yake nufi kenan, to sai a yi masa horo akan wannan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma lam ya'ti bi arba'ati shuhada, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Waccan aya da muke wancan gaba da muke ciki, wallazina yarmuna almuhsanati almu'minat, wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna wanda ya jefi wani ko wanda ta jefi wani ko wanda ya jefi wata da irin wannan tuhuma, shi ake yi ma wannan haddi. To mutumin da ya tuhumi kansa fa, ya jefi kansa, shi ma za a yi masa? To wasu malamai suka ce aka duba siyakin ai yana nuna cewa akwai wanda yayi, akwai wanda aka yi wa, amma shi yayi wa kansa kaga ba wani abin nan, ba za a yi masa haddi ba, illa iyaka dai kawai ko dai a ɗauke shi mahaukaci ko kuma a masa dai ganin wani iri, mutum ya tuhumi kansa da kansa. Amma dai suka ce lam yarmi ahad, can ce yarmuna almuhsanat, shi kuma kansa kawai ya tuhuma, to wannan ba za a yi masa haddi ba in ji wasu. Thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu huɗu ba, wato su kawo shaidu huɗu maza adalai, shaidu huɗu maza adalai, wannan su ne abin da ake karɓa a shaidar zina. Maza huɗu adalai su za su ba da shaida cewa mun ga waɗannan matan da ake tuhuma da wannan laifin, mun same su dubu-dubu cikin wannan laifin. Ba kawai su ce sun hango su tare ba, ko suna yawo tare, ko sun gansu a mota, ko yana ɗaukar ta tafi da ita, wanda duk ba shi ake buƙata ba. A'a, sun same su, abin da Bahaushe ce dubu-dubu, ba wani abin da zai iya kuɓutar da su. To wannan shine abin da ake buƙata mutum ya kawo. To kaga Allah cewa thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, ba su kawo shaidu huɗu ba. A cikin huɗu ɗin nan ba zai lissafa da kansa ba, shi mai kazafin. In kuwa zai lissafa da kansa kaga ba su zama huɗu ba kenan, shaidu uku kenan. An fahimta? Cewa thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, shi kaddara ya gani. To in yana son a karɓi a karɓi maganar sa, to sai ya zo da mutum huɗu. Kada ya ce ai shi gashi shi na ɗaya, to bari ya kawo uku. In uku zai kawo, to za a ce sun lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sai a ce sun lam ya'tu bi thalathati shuhada. Amma ce aka sun lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kaga kenan shi baya cikin lissafi. Wannan an sarari yake, a bayyane yake daga nassin ayar. To kuma wannan shi yake nuna maka cewa zina babban laifi ne, ba ƙarami ba, yana cikin manyan kaba'ir. Tari waɗanda za su yi irin wannan laifi to sukan ɗauki mataki na ɓoyewa, ba za su yi yadda za a iya kama su ba, ballantana har a samu shaidu huɗu a lokaci guda da za su iya ba da shaida cewa sun gan su dubu-dubu cikin wannan aiki.
To ba dan komai ba, saboda girman laifin, saboda girman laifin shi yasa aka tsaurara neman shaida ga wanda zai yi jifa da wannan laifin, wanda zai jefa maka wannan laifin. Ba a sassauta batun shaida ba, tunda aka sassauta batun shaida, a ce kawo shaida ɗaya ko biyu, wataƙila zai iya samun su da wuri. To kuma abin da za a jefe kan da shi babba ne, an gane kasancewar babba ne, sai aka ce to sai ya kawo huɗu. To kaga yana da wahala ya iya samun shaidu huɗu game da wani laifi babba da masu irin wannan laifin suke ɗaukan matakai masu tsauri wajen su ɓoye kansu. Kaga zai wahala. Shi yasa a tarihin duka wanda aka jefe, wanda muka samu labari, za ka ga cewa su suke zuwa su yi confessing, su suke zuwa su yi ikirari ce mun yi kaza, ko kuma mace ce za a same ta da ciki, ba ta da miji, kuma ba baiwa ba da take da mai gida. To irin wannan za ka samu. Amma wai a ce an samu wani dubu-dubu da shaidu huɗu wanda za su gan shi yana wannan aikin, to kusan babu wannan. Shi yasa za ka samu wannan hukuncin sai ka daɗe baka ji an tsabbaka shi ba. Yanzu ba na ji akwai wanda ma in ba irin Afghanistan ana cewa wani lokaci haka an jajjefe wasu, to amma yawanci waɗanda ake jefa ba wajen zina ba ne, wajen aikata luwaɗi ne ake jefe su. To ko su ɗin kafin a samu wanda za a samu shi da laifi, yawanci kuma za ka samu su ma ikirari ne suke yi. In aka tare su da tuhuma sai su fito su yi confessing, su yadda cewa eh, mun yi kaza, mun yi kaza, wataƙila ma su ta ba da. To da wannan ne ake samu a yi musu hukunci, amma ba wai wasu ne suka gani ba, wasu ne suka gani. To kaga arba'atu shuhada, shaidu huɗu, shaidu huɗu ɗin nan a gurin waɗanda, a gurin malaman abin nan, malamai musamman malaman usulu suna ce shaidu huɗu shaidar su zanniya ce, sai da su zanniya ce. Shaidu huɗu shaidar su bata kai tawatur ba, ko ya kai bai kai tawatur ba. A gurin malaman usulu masu azzannu da alqatu, shaidar shaidu huɗu zanniya ce. Amma kuma azzannu din a nan shi ake gabatarwa akan wani abu qat'i. Menene qat'i a nan? Shine mutumin da aka samu wanda ake cewa an kama shi da laifin zina, musamman a ce yana da aure, jininsa huwa ma'sumud dami qat'an, nusus gaba ɗaya sun tabbatar da cewa jininsa ma'sum ne, kada a zubar masa da jini, kada a kashe shi, ma'sumud dam, ma'sumul mal. Amma waɗancan nusus da suke bawa jininsa isma ba za su yi aiki ba in aka samu wannan shahada zanniya. Zaton ne yanzu zanne wancan qat'i subut din. Kamar barawo abin da ake buƙata a samu a shaida ta barawo mutum biyu adalai, mutum biyu yanke masa, a bar ma mutum hannunsa lafiya, ka a taba abin da zai zuba masa da jini ko a taba dukiyarsa. Wannan qat'i ne a shari'a, babu wani wanda yake cewa akwai tababa a cikin batun mutum kada a taba lafiyarsa, ka a cire masa hannu ka abin nan. To amma sai aka ce idan aka samu shaida ta mutum biyu, mutum biyu ɗin nan a gurin masu zanni da qat'i, mutum zanni dilala ce shaidarsa, amma shaidarsa din za ta gabaci waɗancan nusus da suka ce ka a taɓa lafiyarsa, ka a taɓa zininsa. Kaga an gabatar da abin da yake zanni akan abin da yake qat'i. To irin wannan yana nan a shari'a, kusan rayuwar mu duk akan wannan take tafiya fa. Duk rayuwar mu akan zanniya din take tafiya. Ka je gurin asibiti, likita ya hana ka cin kaza, cin kaza, cin kaza. Halaccin abin nan a gaban ka qat'i ne, ce abin halal ne kuma ba wani abu da yake sawa, amma saboda shaidar likitan da ya ce kakkaci zai sa maka kumburin ciki, zai sa ka dinga wasu kuraje, zai sa kai kaza, kai kaza, ko ɗar ba za ka yi ba. Da an ka kai likita ya ce kan taɓa da likitan nan guda ɗaya ne kai da shi ne, ko an je an maka wani gwaji an ce kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, wanda ya gwajin nan ya ba da shaida na mutum ɗaya ne, guri ɗaya ko ma guri biyu ko guri uku, duk dai ana nan cikin zandiyat ɗin ne har yanzu ba a fita cikin zandiyat ɗin ba. Amma da wannan ne za mu ce muna da shiga, ba za mu ƙara shan shigari ba, za mu ƙara abin da ba. To duk rayuwa fa akan haka take tafiya.
Duk rayuwa akan haka take tafiya. Ai maka booking, an sa maka rana kaza zaka tashi, ka riƙe booking, mutum ɗaya ne ya booking ɗin nan, amma da shi wannan booking ɗin zaka riƙa gaya mutane zaka yi tafiya, inda aka tambaye ka ma zaka rantsi kana da booking. Ba wanda ba zai ce ba zai rantse ba, saboda wanda ya booking ɗin nan mutum ɗaya ne, watakila ma ƙarya ne, kwamfuta ya taɓa da waye da waye. So duk rayuwar mu gaba ɗaya fa a cikin zanniya ɗin take rayuwa. In ka ce zaka yi kamar yadda Sheikh Muhammad Ismail As-Salafi yake faɗa, ce in zaka yi rayuwa a cikin qat'iyat, sai dai ka bar duniyar nan da muke rayuwa a cikin ta, ka tafi can wata duniya. Amma duk al'amuran mu, kamar yadda Ibn Jinni, wani malamin nahawu, lokacin da ya rikice akan harkar majaz, ya ce kai komai ma, duk komai ma a rayuwa majaz ne. Komai ma in ka ce zauna zauna a ɗakin can, ai ba zai cika ɗakin ne, wani ɗan ɓangare zai cika. To itlaqil juz'i alal kulli shi kansa majaz ne. Saboda haka duk komai ma majaz ne. Saboda haka yayi wannan iban karan haukaciyar. To muna iya cewa yawancin mu'amala ɗinmu da muke ginawa, duk muna gina su ne akan zanniyat da ake kira zanniyat ɗin, ba akan qat'iyyat ɗin ba. Amma kuma mu a wajen muna masa mu'amalar qat'iyyat ɗin ne, ba mu'amalar wani abu da muke taba ba. Mu'amalar qat'iyyat muke musu, ba mu'amalar abin da muke ɗaukan cewa ba lalle ne ya zama da gaske ba. A'a, da gasken gaske muke riƙewa. Abubuwa da dama haka muke rayuwa, kuma ba wanda aka tuhuma da cewa yana yin abin da ya saba wa hankali. To shine Allah ce summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, wanda ba su zo da shaidu guda huɗu ba, fajliduhum 80 jalda, ku yi musu bulala 80, ku yi musu bulala 80, wato kowannen sa ai masa bulala 80 a matsayin uquba ga wannan laifi da yayi na kazafi ba tare da dalili ba. Sannan Allah ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, wato hukunci na farko ko uquba ta farko shine bulala 80. Mun yi magana akan bulala ɗin da yadda ake yin ta a baya can, ba sai mun maimaita ba. A yi guda 80, uquba ta farko kenan. Uquba ta biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada ku sake karɓar shaidar su. Wanda ita ce uquba ta biyu, wato a sauran rayuwarsu da za su yi, su yi ta ba tare da kun karɓi shaidar su ba, suna ta tuna wannan, suna jin wannan laifin a tare da su. Uquba ta uku shine wa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa mujallad 15 yake cewa fadar Allah subhanahu wata'ala da ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada ku karɓi shaidar su har abada, ya ce fa hadha nassun fi anna ha'ula'il qadhafa la tuqbalu lahum shahadatun abada. Wannan nassi ne karara da yake nuna cewa waɗannan da suka yi ƙazafi kada a karɓi shaidar su har abada, wahidan kanu aw adadan, mutum ɗaya ne ko adadi ne ko suna da yawa, wanda suka yi ƙazafin mutum ɗaya ne ko mutane da yawa ne suka yi ƙazafin, to duk ba za a karɓi shaidar su ba. Bal lafzul ayati, in ma aka dubi lafazin aya, yantazimul adad ala al-jam'i wal badal, yana nuna cewa adadi, tunda Allah cewa wallazina yarmuna al-muhsanati, kaga jam'i ne, to a ɗauka kowane rami, kowane wanda yayi kazafi yayi ma wata kazafi, wancan ma yayi ma wata kazafi, wannan ma yayi ma wata kazafi, shine alal badal. Alal badal kenan da ya ce alal badal ala sabilil jam'i wal badal. To badal din a ce wannan yayi ma wancan, wannan ma yayi ma wancan, wannan ma yayi wancan, in ka hada su kaga jam'i ne suka yi wa jam'i, wato mata maza ne da yawa suka yi wa mata kamammu da yawa kazafi. Ko kuma ala sabilil jam', ka ɗauka da yawa ne suka yi wata mace ɗaya kazafi, mace ce guda ɗaya mutane da yawa suka yi mata kazafi, suka jefe ta da wannan abin ba tare da shaida gani da ido ba. Yawanci irin wannan kuma tana faruwa ne ta hanyar wani da zai kitsa labarin, kamar yadda ya faru a hadisatul ifki da za ta zo nan gaba. Mutum ɗaya ne zai kitsa labarin na ƙarya ya yaɗa shi, shikenan sai kuma mutane su ta maimaitawa. To duk wanda ya ɗauki kalmar yake faɗa mata, to ƙazafi yake mata. To ko sun kai su nawa, a yi musu wancan hukuncin, kuma kada a karɓi shaida su har abada. To shi ne malam Ibnu Taymiyya yake cewa muka dubi nassin ayar tana nufin ba za a karɓi shaidar su ba, su mutum ɗaya ne ko mutane da yawa ne. Yace kuma wannan shine lafazin ayar yana nuna haka ala abin da yana nuna adadi ala sabilil aljam'i aw ala sabilil badal.
Yace li anna al-ayata nazalat fi ahli al-ifki bi ittifaqi ahli al-ilmi wal hadith, ahli al-ilm bil hadith wal fiqh wat tafsir. Yace saboda ayar ta sauka akan maganar waɗanda suka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha kage. Wannan shine ittifaqin malamai masana hadisi da fiqh da tafsiri, kamar yadda muka faɗa a farkon surar ayar cewa babu wani abu da ya tabbata a ta fuskar ruwaya da wani isnadi ingantacce da yake nuna cewa ita wannan aya yanzu da muke cikinta ta sauka ne akan abin da ya faru da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, duk da cewa kissar ta tana nan tafi a gaba da zamu zo insha Allah in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Babu wani nassi sahihi da yake nuna haka. Akwai abinda Qurtubi ya hikaito cewa an samu daga Sa'id ibn Jubair ya faɗi haka cewa ta sauka ne akan hadithatul ifk, amma shi ba wannan kamar yadda na ga na faɗa a wancan lokacin cewa ban same shi musnad ba, ban same shi da isnadin sa ba. Sai ra'ayin malamai kuma da suke cewa a ita wannan aya ta sauka ne ammatan fil qadhafa, tana magana ne gaba ɗaya akan masu ƙazafi, ba wai akan waccan hadisa da ta faru ba. Yace wa kana alladhina qadhafu Aisha adadan wa lam yakunu wahidan, waɗanda suka yi wa Nana Aisha ƙazafi suna da yawa, duk yawanci munafikai da wasu daga cikin musulmi waɗanda wannan guguwa ta tafi da su, kuma da ƙarshe aka yi masa bulala bayan ayoyi sun sauka wanda suka wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda karatunsu zai zo nan gaba insha Allah. Sannan Allah cewa ulaika humul fasiqun, wanda ita ce uquba ta uku, cewa waɗannan a gurin Allah fasikai ne. Fasikai su ne waɗanda suka fita daga da'ar Allah subhanahu wataala. Kalmar alfisq alqur'ani takan zo da ma'anar al-kufr, takan zo da ma'anar kafirci, wato alfisq annaqilu anil millah, fasikancin da zai raba mutum da musulunci, kamar irin wanda ya faru na Iblis ke cewa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa kana min al jinn fa fasaqa an amri rabbih. Sai Iblis kana min al jinn, ya kasance daga aljannu, fa fasaqa an amri rabbih, sai fasikanci ga barin bin umarnin ubangijinsa. Kaga fasikanci anan yana nufin kafirci. Wa kana illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Saboda haka kafirci ne yake nufi kalmar fasikanci. Haka nan inda Allah ke cewa wa ammal ladina fasaqu fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kaga anan shi ma fasikanci yana nufin kafirci. Amma alladhina fasaqu, amma waɗanda suka yi fasikanci wato suka yi kafirci, fama'wahumun nar, makomarsu matattararsu ita ce wuta. Kullama aradu an yakhruju minha, duk sanda suka yi niyyar su fito daga wuta, u'idu fiha, sai a mayar da su cikin ta. Wa qila lahum, kuma a ce da su zuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun, ku dandana azabar wuta wanda kuke karyatawa da ita da shi. Kaga anan fadar Allah da yace kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, kaga ya nuna fasikancin anan fasikanci ne na kafirci. Sannan da fadarsa azaban nari allazi kuntum bihi tukadhibun, wanda duk zai karyata azabar wuta ita ce jahannama, wannan kafiri ne. To haka nan kalmar fasikanci takan zo da ma'anar wato rashin yi wa Allah biyayya cikin dokarsa, saba wa dokar Allah, ko da kuwa abin bai kai ga kafirci ba, ana iya kiran shi fasikanci. Kamar anan wallazina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wa la taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Ba yana nufin duk wanda yayi ma wani kazafi ba ya kafirta. Anan fasikanci da ake nufi shine wato saba wa dokar Allah subhanahu wata'ala wanda ba zai kai mutum ga kafirci ba. Haka nan inda Allah ke cewa la yudarra katibun wala shahid wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Kaga nan fusuqun bikum ba yana nufin kafirci ba, yana nufin haka nan fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufur. Sibabul muslim fusuq, zagin musulmi fasikanci ne. Kaga nan ba yana nufin zagin musulmi kafirci ba. Saboda kalmar fisqu tana zuwa bi ma'anar kufur, tana kuma zuwa bi ma'ana al-khuruj an ta'atillah walau lam yasil ila haddi al-kufr, ko da bai kai matakin kafirci ba.
To a nan haka Ubangiji yake nufi, ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne waɗanda suka fita daga da'ar Allah, domin abin da suka aikata abu ne wanda ya ƙunshi sharri iri-iri, abu ne da ya tattari sharri da barna daban-daban. Na farko dai a cikinsa akwai keta hurumin Ubangiji, keta hurumin Ubangiji. Sannan akwai keta, wato keta hurumin Ubangiji shine aikata abin da Allah ya hana aikata, na tuhumar dan uwanka musulmi, na yi masa yarfe, na yi masa kage, na yi masa ƙarya. Allah ya hana wannan kuma kai, kaga wannan abu ne mummuna. Sannan abu mummuna na biyu shine keta mutuncin dan uwanka, ka yi abin da zai zubar wa dan uwanka mutunci, ya bata masa suna. Sannan abu na uku, ka buɗe wa mutane ƙofa su yi ta faɗar maganganu marasa daɗi a kansa, su yi ta faɗar maganganu marasa kyau a kansa, kuma duk a dalilinka. Irin wanda Allah ce wallazi tawalla kibrahu minhu, wanda shi ne ya jibinci, wato ya ɗauki gabarin wannan laifin kitsa wannan ƙaryar. Saboda haka kaga daga cikin sharrin ƙazafi akwai wannan. Sannan abu na huɗu, wato datse ‘yan uwantaka ta imani da Allah subhanahu wataala ya ce mumini ɗan uwan mumini, innamal mu'minuna ikhwa, almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Saboda haka mu'minai ‘yan uwan juna ne. Almuslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yuslimuhu wa la yakhdhuluhu. Mu'mini ɗan uwan musulmi ɗan uwan musulmi ne. To yayin da ka jefe shi da wata mummunar magana irin wannan, to kaga kamar ka lalata wannan ‘yan uwantakar ne da take tsakaninku. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Sannan abu na huɗu ko na biyar shine mahabbatu isha'atil fahisha fil mu'minin, kamar kana son alfasha ta yaɗu a tsakankanin mu'minai yayin da kake yaɗa waɗannan miyagun maganganu akan mutumin da bai ji ba bai gani ba, to kamar kana yaɗa alfasha ne a cikin waɗanda suka yi imani. To duk wanda yana nuna maka cewa ƙazafi yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka, kuma babu inda aka yi ambaci fasikanci akan wani aiki sai in ya zama kabira ne, sai in ya zama babban laifi ne. Dukkan aikin da aka ce fasikanci ne ko mai yin sa fasiki ne, to aikin laifi ne mai girman gaske. Saboda haka abin da qazful muhsanat ko qazful muhsanina yana daga cikin laifuka waɗanda suke manya. Babu shakka yana daga cikin manyan laifuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa su cikin as-sab'ul mubiqat, laifuka guda bakwai masu halakarwa, masu halakarwa saboda cutar wanda suka tattara a cikin cutar da mutum, ka cutar da nasabarsa, ka cutar da ƴan uwansa, ka cutar da, zaka cutar da mutane da yawa, zaka cutar da shi kansa wanda ka jefa da wannan abu, alhalin bai ji ba bai gani ba, baka da wata shaida, shi a karan kansa ka cuce shi, ka cuci nasabarsa, domin ka jawo idan kore shi kai daga mahaifinsa, ka ce wane ba shi ne ubansa ba, ka lalata wannan nasabar, ka lalata wannan nasabar. Ko ka tuhumi wata da tana da miji, ka tuhume ta da irin wannan tuhuma, to za ka jawo shakka a cikin duka 'ya'yanta ba, a yi ta zaton cewa 'ya'yanta ba namijinta ba ne, na wasu ne ta kwaso. Sannan baya ga wannan, su kansu yaran ka za musu abin da zai zama musu matsala, su kansu yaran, domin da suka je za a dinga kunye, za a dinga zagin su da wannan, kuma kai duk kai ka abin nan din. In akwai ƴaƴa mata, wataƙila su rasa mazajen aure, su rasa mazajen aure. To kaga in ka dubi girman laifin sai ga cewa laifi ne wanda yake babba. Kuma wato a shi laifin zina, wato girmansa, kafirci ne kawai zaka ce ya fi shi muni. Wani lokaci ma zaka samu yanzu kamar matan annabawa, akwai daga cikin matan annabawa waɗanda aka danganta su zuwa ga kafirci, amma babu wata mata daga cikin matan annabawa da aka danganta ta da karuwanci, babu. Amma ga matar Annabi Lut da matar Annabi Nuh, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma ay bil kufri, suka ci amanar su ta hanyar kafirci, falam yughni anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. To shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa babu wata matar annabin Allah da taɓa zina.
Amma an samu waɗanda suka yi kafirci, kamar yadda wannan ayat take nunawa. Saboda me? Saboda in ta fuskar wato zinar ce, zai shafi mijin, zai shafi mijin, dan duk inda ya je za a riƙa nuna shi, kaga mutumin nan matarsa karuwanci take, ƴaƴansa ba za su zauna lafiya ba, za a riga shakkar ma ƴaƴansa. Saboda haka sai ta shafi mijin. To Allah subhanahu wataala sai ya kiyaye annabawa, sai ya tsare annabawa ta fuskar wannan. An samu annabawan da aka jefi matansu da bil kufr, lakin ba a samu annabawan da aka jefi matansa bil uhur ba. لأن العهر يتعدى، أما الكفر فهو لازم لا يتعدى أهله. Wanda ya laifin shi abin yake karewa a kansa, wanda ya kafirci a kansa kafirci yake karewa, ba zai shafi ƴaƴansa ba, ba zai shafi abin nan matansa ba. Haka nan in mace ce ba zai shafi mijinta ba, uwa ce ba zai shafi ƴaƴanta ba, ita kaɗai abin zai kare a kanta. Amma idan zina ce to abin duk zai shafi sauran. To shi yasa laifi ne wanda yake mai girma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa shi, ya lissafa qadhafil muhsanati, ya lissafa shi cikin al-mubiqat. Hadisin yana cikin sahihain, manzo yake cewa ijtanibu sab'a al-mubiqat, ku nisanci laifuffuka bakwai masu halakarwa, da duk mutumin da aka same shi da ɗaya daga cikinsu kuma bai tuba ba har ya mutu yana yi, ya halaka kansa, ya gama halaka, halakakke ne. Qalu ya rasulullah ma hunna, waɗannan laifuka ne bakwai masu halakarwa? Annabi ya ce ashirku billah, yawa Allah shirka, sanya wa Allah abokin tarayya, wasihru, da sihiri, tsafi, wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe ran da Allah ya haramta a kashe shi ba bisa haƙƙi ba, ba wanda ya kisa a kashe shi ba, a'a haka kawai ba ji ba gani ba dalilin komai saboda zalunci a kashe mutum. Sannan wa aklur riba, da cin riba kaɗan ko mai yawa, don wasu suna ɗaukan in riba ɗan kaɗan ce kamar ba matsala. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin wa in lam taf'alu fadhanu biharbin min Allah wa rasulih. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa zaru ma baqiya, ku bar duk wani abu da ya saura minar riba, na riba, ko ya yake, ko mun kankantarsa, shine ma baqiya, duk yadda ya saura ku bar shi. Sai ce in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minai ne da gaske. Fa in lam taf'alu, in ku ba za ku daina ba, fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi, to ku shelanta yaki da Allah da manzansa. Wannan ma baqiya din fa ake magana, ma baqiya da aka ce ka bari, in baka bari ba to ka shirya damara, ku murƙuma da Allah. Waye zai kai labari ya ruƙuma yana ruƙuma? Babu shi. To wani sai ka ji ya ce maka za a ba mu rance, amma dan ɗan riba ɗan kaɗan ce, ɗan kaɗan ce, ɗan percentage bai fi 3% ba, za ka ɗan biya 4 5 5%. Wai shi yana so ya nuna maka ɗan kaɗan ne, saboda ka rintsa ido ka ce ba to inda ɗan kaɗan ce ba matsala. Daman ai Allah ya ce ya abin la ta'kulu riba ad'afa mudha'afa, ai cewa Allah yayi ka ku ci riba ninkin ba ninkin. Saboda ka tunda aka ce ninkin ba ninkin, in yar kaɗan ce bata ninninka ba ka ci. Akwai miyagun malaman da suka irin wannan fatawar, wai mudha'afa mudha'afa aka haramta, amma ya manta da wazaru ma baqiya, sai ya daure wannan adhafa mudha'afa wanda ake cewa sifa ce kharajat makhraj al-ghalib, galibi waɗanda suke ba da riba bashi a wancan lokacin da aya take sauka, haka bashin yake koma kamar na ƙasashe ba su sukan IMF da World Bank, ai haka ribar take kasance adhafa mudha'afa. Za ka karɓi abin da bai fi 1000 ba, amma za ka biya 30,000 ko 40,000. A yi ta biya ƙarshe ma har bayan an tatse ka, ka gama galabaita, sai ce an yafe maka. An fa karɓi ninkin ninkin ba ninkin abin da aka baka, amma kuma ƙarshe a zuwan yafiya ne aka ƙyale ka, saboda haka an yafe maka jika da halinka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya riba a cikin waɗannan abubuwa guda huɗu masu halakarwa. Wa aklu malil yatimi, da cin dukiyar maraya, da cin dukiyar maraya saboda baya da galihu, baya da wanda zai tsaya masa, a taro a cinye dukiyarsa. Wattawalli yawm az-zahfi, da gudu a ranar yaƙi, ranar da ake yaƙi, Mutum an je fagen daga ana bugawa, mutum ya gudu, illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Wanda ya mutaharrifan liqitalin, ya ɗan kauce dan kawai ya dawo ya sake, aw mutahayyizan ila fi'a, ko a ya kula cewa ɓangaren da yake ba 'yan uwansa, sai ya ruga dan ya shiga cikin 'yan uwansa a ci gaba da yaƙi, wannan babu komai. Amma in ba haka ba, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya koma da fushin Allah, kuma makomarsa jahannama ce, wa bi'sal masir. Allah ce makoma ta yi muni. To yana da cikin sab'ul mubiqat. To sai annabi ya ce wa qadhful muhsanatil mu'minatil ghafilat, da yawa mata masu kamun kai waɗanda suke mu'mine, wanda ba su san ma me ake ba, ba su san me ake ba, gafilat, ba su san ma wainar da ake toyawa ba, haka kawai ba su ji ba, ba su gani ba, mutum ya je ya jefa musu wata kalma ta abin nan, ya ga wasu na wuce ya ce kaga matan nan sun sumi sumi da niqabi da wani hijabi, da yan iska ne, da yan iska ne wallahi. To kaga wannan shine qazful muhsanatil ghafilat, ba su san ma me kake ciki ba, dalili kawai saboda ka tsani hijabi, saboda ka tsani abin nan niqabi, shikenan duk wacce da ta wuce da niqabi sai ka jefe ta da irin wannan kalmar. Ai ka gansu da duk fasikai ne, amma sumi sumi ta wani rufe fuskar ta, tayi kaza tayi kaza, fasikan banza kaza kaza. Akwai wanda suna irin wannan. To su din suna cikin wannan layin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya guji fadawa cikin waɗannan ɗabi'u masu halakarwa. To anan idan muka lura za mu ga ba a faɗi zina ba, sai aka ce qazful muhsanatil mu'minat, an faɗi riba, an faɗi kisan kai, an faɗi sihiri, an faɗi shirka, amma ita zina ba a faɗa ba. Me yasa ba a faɗe ta ba? Dan a nuna maka tsananin muninta. Domin idan ya zanto jifan wani da ita bisa ƙarya halaka ce, to ina kuma mai jifan ya zo ya yi ita zinar kanta, ka ɗauke ta ka jefa ma wani, halaka ce. To ina kuma shi mai jifan a ce kuma an kama shi yana yin ta. Kaga muninta ya kai muni. Rashin ambatanta a nan, amma aka ambaci ƙazafi da ita, yana nuna maka girman sha'aninta. Sha'aninta ya girmama, ko ba an faɗi ta ba, an faɗi abin da zai ƙara nuna maka girmanta. Kamar a ce ne tuhumar wani da kisa, a tuhumi wani da kisa, kaga babban abu ne, ka tuhumi wanda bai yi kisa ba cewa ya yi kisa. To ina kuma a ce ka yi kisan? In tuhumar wani da kisa laifi ne. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. To ina kuma a ce shi yayi kisan ma, kaga min babi aula wannan abin yafi girma. Sannan Allah ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai dai waɗanda suka tuba bayan haka suka kuma gyara, to lalle Allah mai musu gafara ne kuma mai jin kansu ne. Wannan ita ce ayar da za mu rufe karatunmu na bana da ita gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai a yau Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin.